Mutanen Kaduna ta Tsakiya da Kaduna ta Arewa duka 'yan ADC ne, sai dai 'yan ƙalilan. Su kuma waɗannan ƙalilan ɗin ya Allah 'yan uwan kansiloli ne wanda aka ɗora su kwanan baya, sai kuma sauran 'yan uwan waɗanda suke aiki a gwamnati su ne suka rage 'yan APC, amma sauran duka ADC suke yi, kuma ita za su yi, ita za su zaɓa da yardar Allah.
Duk abin da masu magana suke magana, suna magana ne watakila akwai abu biyu. Na farko, ciwon zautuwa da ɗimuwa, ko kuma son zuciya. Saboda idan dai ana abu domin al'umma ne, ga inda al'umma suke tafiya, to ba ka da maganan ka ce wai wannan jam'iyyar ba za ta kai labari ba. Suna magana ne irin na ƙashin kansu, ba don kishin al'umma ba.
Mutanen Kaduna ta Tsakiya da Kaduna ta Arewa duka 'yan ADC ne, sai dai 'yan ƙalilan da ya rage wanda suke APC. Su kuma waɗannan ƙalilan ɗin ya Allah 'yan uwan kansiloli ne wanda aka ɗora su kwanan baya, sai kuma sauran 'yan uwan waɗanda suke aiki a gwamnati su ne suka rage 'yan APC, amma sauran duka ADC suke yi, kuma ita za su yi, ita za su zaɓa da yardar Allah.
Mataimakin shugaban jam'iyyar ADC mai kula da shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Honorable Jafaru Sani kenan a yayin zantawarsa da GTR Hausa, wanda ya ce cikin sauƙi za su ƙwace gwamnatin APC a jihar Kaduna a kakar zaɓen shekarar 2027. Amma Jafaru Sani ya zayyano dalilan da ya dogara da su, wanda ya ce ƙwace goruba a hannun kuturu ba za ta zame musu da wahala ba.
Yau dukkan wani magidanci da wani wanda ya gama jami'a ko wani makaranta ya ɗan samo certificate nashi, ya hanga ya hango ya gama wannan aiki fa ba yadda za ta kama. A waɗanda suke yin aikin gona sun ga halin da aikin gona ya shiga da kiwo. 'Yan kasuwa da za ka ji ana kiran wani wuri sai ka ji an ce kasuwan bacci. To kusan ko ina yanzu kasuwan ta koma na bacci saboda babu mutane abun da yake hannunsu da za su je kasuwa su saya. So mai sauƙi ne wurin jawo hankalin jama'a saboda kowa ya san me ake ciki, ya san halin da ake ciki. Da kuma nasarori da muke samu musamman a duka mazaɓun sanatoci da muke da su na Kaduna ta Tsakiya, ta Arewa da ta Kudu. Wallahi abin sai san barka.
Daga bisani ya yi martani ga gwamnatin Kaduna kan batun sukar rusau ɗin da gwamnatin El-Rufa'i ta yi, inda ya ce da hannun gwamna Uba Sani aka yi komai.
Idan tsohon gwamnati ta rushe gidaje, ta rushe ne da dalili. Ya Allah sun jiɓanci a kasuwa ne wanda ake sa a ƙara buɗaɗa ta saboda a taimaka ma mutane wurin kasuwancinsu, ko kuma gidajen sun yi kusa da makarantu, ko kuma misali sun shiga cikin filayen makarantu ne suka yi ginin, ko kuma hanya wanda yake an buɗe ta don jama'a, su ne ya sa aka yi waɗannan ayyuka ɗin. Kuma a lokacin da aka yi shi wannan gwamna mai ci shi ma yana cikin cabinet ɗin wancan gwamnatin. To ka ga idan akwai rushe-rushe da aka yi shi ma da shi muka yi, kuma duka waɗansu abubuwa da aka yi tare aka yi.
Honorable Salisu Tanko Sono shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar Kaduna, ya ce zautuwa da ɗimuwa ce ta sanya jagororin jam'iyyar ADC yin waɗannan kalamai.
Duk abin da masu magana suke magana, suna magana ne watakila akwai abu biyu. Na farko, ciwon zautuwa da ɗimuwa, ko kuma son zuciya. Saboda idan dai ana abu domin al'umma ne, ga inda al'umma suke tafiya, to ba ka da maganan ka ce wai wannan jam'iyyar ba za ta kai labari ba. Suna magana ne irin na ƙashin kansu, na muradin kansu, ba don kishin al'umma ba. A yanzu zuwa yau na san cewa jam'iyyar APC ta samu ta goma shi fiye da mutanen da yake baki na zai iya ƙirga su a jihar Kaduna yanzu. So wane kake tunanin za su ci kasuwan? Dama dai na mutane ne. Jam'iyyar APC na mutane ne, kuma suna shigowa. Rep rep ne suka shigo, yan majalisar jiha sun shigo, wani masu faɗa a ji sun shigo, tsofaffin gwamna sun shigo. To me kake nema da wannan kuma har ka zo ka taurari wani mutum wanda yake don saboda yana tunanin cewa ya samu wani dokin da ba shi da linzami? Dokin ma ya kasa kuwa, yanzu an canza wani abu ne mai kama da ma baka san masu labarin shi ba. Duk ɗan kasuwan da ya rasa inda zai tsaya a kasuwa, kai ka san baka tunanin ya je sauke maka wani kaya ya siyar. Duk ɗan kasuwan da ka same shi, zaka je ka same shi a rumfan shi ne a kasuwa. Amma duk ɗan kasuwan da ya kasa samun wata rumfa ɗaya da za ta ajiye shi, to ina zai aje kayan shi? Barantana al'umma zo siya.
A ƙarshe Honorable Sono ya bayyana ajiye 'yan adawar a gefe da gwamnatin Kaduna ta yi saboda rashin ƙarfinsu a matsayin abin da ya ba su damar zazzaga ayyukan raya ƙasa a lungu da saƙo na jihar ta Kaduna.
Da muna.
Fifita wani zargi ko laifi, ba mamaki da ba mu gyaggyara makarantun firamare a jihar Kaduna ba, watakila da ba a gina asibitocin da ake ginawa ba, watakila da ba a gina hanyoyin da ake ginawa ba. Ba wai magana ana bin ana zargi ko wani abu nan ba ne. Wanda dai wani abu wanda yake ba daidai ba a matsayin gwamna Uba Sani na al'umman jihar Kaduna da yake Alƙur'ani ya rantse da Allah a gaban al'umma cewa zai kare mutunci da kiman su. Idan wani mutum ya yi wani abu ba daidai ba, musamman a gwamnatin ta gabata, duk mai girma gwamna ya ɗaga kafa an je an binciki wannan mutumin ya dawo da dukiyar al'umma, ban ga wani abu na laifi ba. Amana guda ɗaya take, mutanen da suka baka amana ka maida musu da amana a hannunsu. Ba wai ka tunanin wani mutum saboda babbar rigan shi ko yana da irin yanayin ƙarfin iko ko yana da wani abin nan ko ya taɓa zama wani abu sannan ka ɗaga mishi kafa saboda al'umma ba. Mu ba wannan muke yi ba. Al'umman jihar Kaduna sun shaida duk a cikin ƙananan hukumomin da muke so 23 babu inda gwamnatin Uba Sani ba ta je ta yi aiki ba. Haka nan yawancin inda zaka duba akwai yanzu asibitoci a mazaɓun da muke su 255, babu inda ba a ga tagomashin abin da jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani yi ba. To saboda haka mu ba ma ta tsayawa muna ta yaya ta wani abu. A'a, aikace aikacen da ake jin ma ya zama dole ne, amma bai ya zama dole ba, ba sai mun gaya ma al'umma ba. Wanda duk za mu gaya mishi gwamnatin APC ta yi aiki ya fi mu kusa da aikin.
To Hausawa dai na cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.